والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 9 ga watan Safar a shekara ta 1424 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 22 ga watan huɗu shekara ta 2002 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mai albarka a karo na biyu, Kitabut Tauhid. Wannan kuma shi ne darasi na biyu. A darasin farko mun yi gajeruwar mukaddima, mun shiga cikin littafin, mun karanta tafsirin faɗin Allah ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, da faɗin Allah ta'ala wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, zuwa ƙarshen aya, da faɗin Allah ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana, zuwa ƙarshen aya. Za mu tashi wani da malamin da wa qawlihi wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a al-aya, da faɗin Allah ta'ala wato ku bautata ma Allah kada ku shirka da shi da wani. Al-aya har zuwa ƙarshen aya. Kuma aya ce wa bil walidayni ihsana wa bil qurba wal yatama wal masakin wal jari bil qurba wal jari junubi والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت ايمانكم ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Wannan aya tana cikin ayoyin suratul Nisa. Ita ce aya da ake kira ayatul huquq al-ashara. Aya ta ƙunshi haƙƙi daidai har guda 10. Na farko haƙƙin Allah da Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Haƙƙi daidai. Na biyu wa bil walidayni ihsana. Na uku wa bil qurba. Na huɗu wal yatama. Na biyar wal masakin. Na shida wal jari bil qurba. Na bakwai wal jari junubi. Na takwas was sahibi bil janbi. Na tara wa ibn sabil. Na takwas goma wa ma malakat aymanukum. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Aiki ɗaya ya guda 10. Sai ta fara da mafi girman haƙƙi shine haƙƙin Allah. Wa abudullaha ku bauta ma Allah wa la tushriku bihi shay'a, kada ku shirkanta shi da wani, kada ku sa masa abokin tarayya na wani abu. A nan gurin wannan jumla guda biyu, wa abudullah da wa la tushriku bihi shay'a, jumlolin nan guda biyu kamar suna fayyace mana ma'anar kalmar shahada, domin kalmar shahada ta shafi la ilaha illallah. Wato kenan wala tushriku bihi shay'a daidai take da la ilaha, wa abudullah daidai take da illallah. Ina ba sannan faɗin Allah ta'ala wala tushriku bihi shay'a, kar ku tarayya shi da wani abu, shay'an wani abu ko wani ne. Lafazin shay'an na kira, wato kalma ce da ba ma'arifa ba, domin da an zo yin ta'arifin ta da sai a yi ta'arifin ta da sai da abubuwan da ake ta'arifi kamar idafa ko kuma alif da lam, kamar a ce ashay bil alif wal lam, amma duk da ake shay'an ta zama na kira. To ga ka'idar su shine na kira idan ta zo cikin jerin zance da korewa ko kuma hani aka yi, hukuncin ta shine umum al-umum, wato gamewa. Da Allah ya ce wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a, kar ku saka shi da wani abu ko yaya ne, ko min kankantar sa ko min girman. Kar ku sanya ma Allah kishiya, ko da kishiyar nan kuna tunani cewa yana da matsayi a wajen Allah, ko da annabi ne, ko da mala'ika ne, Ko da manzo ko da wali ko wani salihi ba. Ubangiji ta'ala ya fi ƙarfin wani ya zama kishiyarsa cikin mala'iku ko cikin mutane ko cikin manzanni ko cikin annabawa ko cikin salihai ko cikin aljanu. Dukkan abin da ba Allah ba ba wa yake Allah bai kai matsayin ya zama kishiya ga Allah. In kullu masu atin rahmani abda, ba wani abu da ke cikin sama ko kasa ba sai ya zama abdu a wurin Ubangiji. Shi Allah ne shi ne ma'bud shi kadai, sauran abin da ba shi ko kuma ya zama abdu. Shi Allah ne shi ne rabbu shi kadai, sauran abin da ba shi ne zama ma'bud. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Sai Allah ce wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu ko su al walidaini uwa an gane ku kyautata musu. Wato Allah hakkin su shine bauta, hakkin iyaye ko shine ihsani gare su. Yana cikin ihsani ciyar da su, yi musu sutura, da haka musu mahalli da za su zauna, kiwon lafiyar su, kula da bukatun na larurar rayuwa na tilas. Wannan yana da cikin ihsani zuwa ga iyaye, wanda ya zama wajibi ko wanda ya yi wa iyayensa, ko da ko su ba kuɗi ba ne, suna da haƙƙi a kan kare ihsani gare su, suna da haƙƙi a kan kare kai musu da'a, kai musu biyayya cikin abin da ba sabawa Allah ba ne, ba kuma sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Amma idan uba ko uwa suka yi umarni da abin da yake saban Allah ne, ba a yi musu da'a, ba a musu biyayya. Wa idza hadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti, ba za a yi musu da'a. Amma cikin abin da duk ba saban Allah ba ne ba, ya zama wajibi ne musu da'a. Wa bil walidayni ihsan. Na uku, wa bil qurba, sannan ku yi ihsani zuwa ga dangi makusanta. Wato dangin ka suna da haƙƙi a kanka gwargwadon kusanci. Mutum yana samun kusanci, haƙƙinsa na ƙarfafa. Ina ba za mu kaga wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko wanda kuke uba ɗaya suna da kusanci a kai sama da wanda kuke uwa ɗaya. Wanda kuke uwa ɗaya yana da kusanci da kai sama da wanda za a ce da babanka da baban uwa ɗaya uba ɗaya, wato ɗan abdi ko ɗan khali wanda yake da mahaifiyarsa da mahaifiyarsa, ko da mahaifiyarsa da babansa, ko da babanka da mahaifiyarsa, a ce uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Wato dangi suna da haƙƙi a kanka al'aqrabu wal aqrab, mafi kusanci sannan mafi kusanci sannan mafi kusanci. In ya zanto abin da za ka yi misali da shi zai ga mai duka dangin ka gaba ɗaya, in ba saboda ba su da yawa ko kuma kai din kana da yalwa da yawa, to kowanne sai ka yi masa gwargwadon hali. Ba a ce ka yanke wa kowa talauci ba, dan ba mu yanke wa kowa talauci. Ba a ce kowa ya zauna daidai aikin kirkin ba, abin da ake yi misali. Wanda ke neman makaranta ka taimaka masa, wanda ke neman aiki ka taimaka masa ya samu. Da kwanan su ke tallafa wa gida. Da duk lokacin da ake taimaka ma wani, abin nufi ya yi kusa kusa da kara samu ne sai wasu ko ya yi rashin kan samu ne. Amma ko aka sa wasu ba aka ba ba aka ba. Idan an ce taimaka ma ma'ana ba zan yi komai ba in zauna kawai sai mai yi. To wannan ba shi ne taimakawa. Wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin. Wal yatama wato marayu su ne dukkan ya'ya da rasa uba kafin su kai gaba da wannan shi ne kira maraya. Suna buƙatar insani, suna buƙatar kyautatawa. Wal masakin da talakawa. Lafazin al-miskin ana nufin mara shi, da kana zakar aw unsa. Za ka ce rajulun miskin aw imra'atun miskin, ba a cewa imra'atun miskin. Dukkan sa min bayan kuki muzakkar wal muannas. Kun gane cewa al-miskin shine mara shi, alladhi la mala lahu fa askanahu al-faqr, wato talauci ya zama wani talauci ya zama shine al-miskin alladhi askanahu al-faqr an al-ard. Wal masakin wal jari bil qurba wal jari junubi.
Da makwabci wanda yake dangi da kuma makwabci wanda yake manisanci. Makwabci manisanci, makwabcin da babu dangantaka ta duniya tsakanin su. Sahibi bil janna, malamai sun yi masa fasara, waɗansu malaman sun fassara shi da matar da aure, waɗansu malaman sun fassara shi da abokin tafiya. Ka shiga mota da nan za ka Zaria ko Kaduna ko Katsina, sai mota ta haɗa kai da wani. A duka wannan mutumin da mota ta haɗa ko wajen tafiya, ko kuma a ka kama hanyar dokin ka shi ma ya kama hanyar dokin sa, ko da jakin ka shi ma da nashi, ko da alfarar ka shi ma da nashi, mutumin da don hanya ta haɗa ku akan kowane irin nau'in kayan sufuri, shi ne ake kira asfahin bil jam. Yana da haƙƙi a kan ka gwargwadon awannin da kuka yi kafin ku. Ka tuna kila daga nan kuka kafin da nan kuka haɗuwa ba, kila daga nan kuka ba za ku sake haɗuwa ba, amma tare da haka mutum yana da haƙƙi a kai. Wa bin sabil, da kuma matafi da ya biyo ta garin da kudurin da ya gane. Na goma wa mamar da sai da kuma abin da daman ku ya mallaka su ne ku yanki, su ne wato ainihin bayi maza ko mata. To wannan ita ce ayat ko da aka mahallin shahid cikin ba aya da aka fara da mafi girman hakki shi ne hakkin Allah. Wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an. Wa qawlihi qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a al-aya. Wato kaga an ya ce al-aya ma'ana karanta aya zuwa ƙarshen kamar yadda muka rubuta dalilin wani. Akmil al-aya ila akhir ko ikra al-aya ila akhir, ko duka abin da za ka kaddara wanda zai baka ma'anar abu ana nufin cikon aya zuwa ƙarshe. To amma idan yake al-aya wato ta baya ne, to wannan kuma ya sai ya zama ta al-gurin ya ce al-aya ayo zuwa ayoyi zuwa ƙarshen ayoyi. Lafazin al-aya ko yana fara daga 3 har zuwa 10 har zuwa 10, duk za su suna mai al-aya. To idan haka ne kila wani zai iya cewa a sai Muhammad bin Abdul Wahhab na cikin da gafara da ya faɗi al-aya ya yi shin yana tun daga nan gurin har zuwa ƙarshen sura suratul An'am, domin zai iya ɗaukar wannan ma'anar al-aya. Sai malamai sun ce abin da yake nufi daga nan gurin zuwa ƙarshen aya da suke da alaƙa da wannan, domin ayoyi ne guda uku wanda suka ƙunshi wasiya ɗaya ɗaya guda 10. Kar ku manta wancan haƙƙi goma muke magana, nan kuma wasiya ɗaya ɗaya wasiya guda nawa? Guda 10. Shi ne Allah ya kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an. Wato na farko kenan, kar ku haɗa Allah Allah tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa Allah da wani. Daga nan har zuwa ƙarshen ayoyi guda uku. Ta farko ya kare ta zalikum wasaqu bihi la'allakum ta'qilun, ta biyu ya kare ta zalikum wasaqu bihi la'allakum tattaqun, ta ƙarshe ya kare ta zalikum wasaqu bihi la'allakum ta ƙarshe ta tattaqun, ta tsakiya ta tazakkarun, ta ƙarshe ta tattaqun. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqu bihi la'allakum tattaqun. Ina fata mun mahallin shahid a cikin aya dangantaka ta farko inda daga nan ya tsaya. Allah su da a kan Allah da wani wajen. قال ابن مسعود، عبد الله بن مسعود يقول: من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وآله وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا إلى قوله وأن هذا صراطي مستقيما الآية. Abdullahi da Mas'ud ya ce dukkan wanda yake son ya ga wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam allati alaiha khatam, wanda akan ta ya sanya hatamin sa, ya sanya tamsin sa kai, bal yaqra qawluhu ta'ala, ya karanta faɗin Allah ta'ala: qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, har zuwa ƙarshen wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqu bihi la'allakum tattaqun. Wato kamar wasiyar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya ba shi ita shi da al'umma, domin abin da aka yi wa annabi umarni da shi, umarni ya shafi sauran al'umma.
Kamar yadda abin da aka hana shi hanin ya shafi sauran al'ummarsa, sai fa abin da dalilai suka nuna khususiyya ɗinsa sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da dalili ya zo aka nuna an ke banta annabi da shi, to sa'ilin nan ne za a kuma da sauran da ya yi. Amma idan babu wani dalili na khususiyya, to ana ɗaukar abin da kan ya shafi annabi kuma ya shafi al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam.
وقل تعالى فيما حرم عليكم ألا تشركوا به
Ya rubuta suke a nan gurin. Ni da nake son ka kawo mun daga. Ni so nake wai a kawo mun daga. Bismillah malam, kai tunda daga Maiduguri kake. Tunda kana da tilawa kenan. Eh?
تعالى فيما حرم ربكم
Karanta karanta je ka kawai karanta ko ma menene.
تعالى فيما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا
Mhm. Mhm.
وبالوالدين إحسانا ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا
Mhm. Mhm. To kaga wanda ya zo daga Maiduguri ma kuma to sauran kuma wanda
ولا تقتلوا أولادكم من أولادكم من إملاق نحن نرزقكم.
ga alama dai ka haddace, kawai mutane sun yi shiru ne da suka rikita ka. Yana da kyau da irin waɗannan a riƙa haddace su jama'a, musamman waɗannan ayoyin da muke bin su haka aya aya, yana da kyau mutum ya haddace. Da hadisi hadisi yana da kyau mutum ya haddace, sai ga mutum ya haddace kitabu tauhid. Duk inda aka yi darasi na farko kafin a zo na biyu ya kamata ka haddace nusus din wannan. Ya an yi na biyu kafin a je na uku ka haddace nusus din da aka yi, sai ga ma'anar su ta riƙe, ko kuma ka riga haddacewa kafin a zo darasi din. Sai da an zo darasi idan aka dora ma ma'anar sai ka ji ya tsaya tsaf, dama ka riga ka haddace nasu. Ina fata an fahimta. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq ذلكم وصاكم به لعلكم تأكلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Shikenan wasiya guda 10 ta tabbata. Wasiya ta farko, Allah ta shirku bihi shay'a, kar ku yadda ku haɗa Allah da wani abu cikin bauta. Kaga sai aka ce shay'an domin ya shafi kowane irin abu, abu mai hankali ko mara hankali, abu mai daraja ko mara daraja, abu babba ko wanda yake ba babba ba, abu kowane iri ne, Allah ta shirku bihi shay'a. Na biyu, bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyaye kamar yadda muka faɗa a can gurin. Na uku, wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyakum, kada ku kashe ƴaƴanku saboda talauci. Nahnu narzuqukum, mu ne za mu arzuta ku, mu ne muke arzuta ku, wa iyyahum tare da su. Wato a can cikin suratul Isra'i kuma sai Allah ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Anan narzuqukum wa iyyahum, a can narzuquhum wa iyyakum. To bambanci a nan gurin shine magana ta cewa wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe su saboda talauci, min ɗin nan sababiyya ce, ai bi sababil imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku dan ku talaucin da kuke ciki. Dan ta iya wa uba na cikin halin kakanika yi ga matarsa da juna biyu, ko yana da mata biyu dukkan su da juna biyu, shi ko abincin yau ma da ya aka kare balantana ga waɗansu baki guda biyu suna zuwa. To kaga a nan yana yunkurin kashe ɗan ne saboda talaucin ɗan ko saboda talaucin sa shi, saboda nasu talauci. Sai yasa Allah ce nahnu narzuqukum, mu za mu arzuta ku ko iyayen, wa iyyahum da su ƴaƴan da su. Karka damu da talaucin naka ne, yanzu za mu arzuta ka da abin da za ka ci da abin da za ka sha, kuma za mu arzuta ya. To ta iya yiwuwa kuma wani lokaci ya zanto kai kana da daidai naka, amma gani kake idan aka haihu to hannu zai yawa a ƙwaryar.
Da haka da matarka ta ɗauki juna biyu hankalinka ba ka san ta haihu, kai kana ganin yanzu naka dan albashin ya ishe ka, albashin ka da allowance ɗinka ya isa, ko naka da ya'ya biyu ya isa, kar a ƙara na uku, idan an ƙara na uku za a shiga musiba. To wani sai ya yi ƙoƙarin hana haihuwa saboda wannan, ko ya kashe ɗan saboda wannan, ko kamar yadda mutanen jahiliya suke yi kenan. To sai Ubangiji ta ala ce wala taqtulu auladakum khashyata. Kaga ba yanzu babu talaucin, amma jin tsoro kake idan yaron ya zo me zai zo? Talauci zai zo, shine khashyata illa. Da haka a nan sai aka fara da yaron, na hannu narzuquhum, mu za mu arzuta su ƴaƴan, sai aka fara da su tunda su kake jin tsoron talaucin, wa iyyakum, da kuma ku iyayen. Wato kaga alqur'ani ko ina kaga kalma tana da amfani. Wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyakum wala taqrabu al-fawahisha. Abu na huɗu kenan, wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kar ku kusanci alfasha wadda ta bayyana da wadda ta koyi. To menene lafazin alfawahish? Alfawahish jam'i ne na kalmar alfahisha. To dangane da alfahisha malamai sun yi maganganu daban-daban. Waɗansu malamai suka ce alfahisha shine dukkan wani aiki na laifi wanda muninsa ya kai matuƙa. Zina tana ciki, luwaɗi na ciki, kisan kai na ciki, fashi da makami na ciki, duk wanda na cikin mai hawa, dukkan abin da yake wato muninsa ya kai matuƙa. Ina fata an fahimta. Ma tanaha fil qubhi min al ma'asi, kullu ma tanaha fil qubhi min al ma'asi fa huwa fahish. Haka wadansu malamai suka ce. Magana ta biyu, maganar malaman da suka taƙaice fahisha da nau'in zunubai guda uku. Abu na farko, mutum ya nemi matar babansa kamar yadda 'yan jahiliya suke, ko ta hanyar aure ko fasikanci. Allah ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqata wa sa'a sabila. Na biyu, zina. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Na uku, luwa, neman maza ke. Annabi Lutu alaihi salam ya faɗa kamar yadda Allah ya kaito, ata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Yanzu za ku rinka zakewa alfasha irin wadda kafin ku waɗansu mutane ba su riga ku ba. Sai suka ce kun ga a nan waɗannan laifuka guda uku kowanne ya ambace shi da sunan alfasha. A ce kenan guda uku ne su ake kira suna alfasha, sauran wanda ba su bai zama alfa, sai dai a kira shi suna munkari. Shi yasa aka bambance inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Da aka bambance tsakanin alfasha da almunkar. Ina fatan kun fahimta. Ala kulli halin, zance dai wanda yake yafi daidai, lafazin alfasha shine dukkan abin da ya kai matuƙa wajen muni, wanda zina na ciki da nassin alqur'ani, luwatsi na ciki da nassin alqur'ani, ha kuma wato ainihin mutum ne ya matar mahaifinsa kuma yana ciki. Duk wannan ya kai matuƙa wajen muni da dukkan sauran dangin al'amuran da ya kai matuƙa wajen muni. Allah ce wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfasha, ma zahara minha wa ma batan, wato abin da ya bayyana da abin da ya koyu. Abin da ya bayyana wato alfasha ta fili, abin da ya koyu irin wanda mutum ya koyi. Alfasha duk ɗaya ce, da kaya koyi da kaya a bayyana, duk kowanne akwai ne, akwai laifi, akwai muni. Duk da cewa akwai hadisai da suke nuna cewa yi a bayyana ɗin na ƙara na sa wato wani zunubi ya samu mutum sama da in ya koyi, amma ba a nuna kuma dan kaya koyi baka da laifi. Kuna fahimta da kyau? Don manzon Allah ya ce kullu ummati mu'afan illa al-mujahirun. Dukkan al'ummata ana sa musu ran su zanto warakakku kubutattu daga laifin da suka yi, illa al-mujahirun, sai masu bayyanawa a fili, wanda suke alfahari da cewa su mazinata ne a zuwa gansu, wanta farkarsa ce, wanta budurwarsa ce, wanta kaza ce, wanta ya gama da ita, wanta ya gama da ita. Yana kididdigawa ma yana nuna jarunta da alfahari da cewa shi cikakken mazinaci, ya san wanta, ya san wanta, ya san wanta, ya san wanta. Me yasa wannan yake da muni? Kasancewar kayan zunubi zunubi ne, kuma yanzu kana tallata wa mutane su kenan, babu wani alama na dama ta tsaro. Allah ya tsare. Alfawahisha ma zahara minha wa batan. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, a raddi ake yi wa mutanen jahiliya, saboda su a jahiliya a da wato abin da yake laifi a zina a gane kana yi, amma in ba a gane ba babu laifi.
Idan mutum yayi ƙoƙarin sa ya koyi wannan babu laifi, amma in har an gane shi da laifi, sai Allah ya nuna da na boyen da na bayyana duk mai ne. Wala taqrabul fahisha ma zahara minha wa ma batan. To kaga a nan ba a ce kada ku aikata alfasha ba, sai aka ce kada ku kusanci alfasha. Ma'ana dukkan abin da zai kusantar da kai zuwa ga alfasha shi kansa haramun ne yin wannan abu. Kamar kallo, kaga na iya bayuwa zuwa ga alfasha. Kamar ke tsuntuwa da kai daga kai sai mace, ba muharramar ka ba matar ka ba, a wurin da babu kowa sai kai sai ita, wani abu na iya faruwa jama'a ba su sani ba. Irin wannan keɓantuwar na iya gadar da mutum ya zina don kusantar junan yayi yawa, da sauran dukkan abin da kusantar, kamar yin abokanta da mutanen da suke shahararrun mazinata ne. To dan ana jin tsoron su ma kada wannan abin ta bai tafe ka, kar su harbe ka da cutar su. Ina fata an fahimta. Malamai suka ce matsayin mai zunubi da wanda baya yi kamar wanda yake da cuta ne irin wanda ake ɗauka da wanda yake lafiyayye. Zaman lafiyar wannan lafiyayyen shine kar ya takuda da mai cutar da a iya ɗauka, da mai cutar da akwai aduwa. Kamar yadda zaman lafiyar wancan da baya zunubin kar ya takuda da mai wannan zunubin, dan takudarsa da shi mafi ƙarancin abin da zai jawo maka illa ka daina kyamar abu. Tun da kana kyama yanzu sai zanto me, domin taron ka da shi ya nuna baka kyama. In kana kyama ba za ka ba zai zama abokin ka ba na kus da kus a rinka ganin ku koyi ko da ko baka yi. To kaga a nan mafi ƙarancin illa da zai maka kenan. Kamar yadda suke cewa wai aqallu ma fi wuqu'i dhi'bi fi ghanamin in lam yusib ghanamaha an tanfira al-ghanam. Karamar illa da kura ke yi in ta shiga garken tumaki, in ma bata kama ko ɗaya ba to ta fasa maka garken, yanzu sai ka je nema. Ko ba haka ba? Dan ko cikiya ta yana wannan ta yana yanzu sai ka tafi cikiya ko da bata ci kowace. To mafi ƙarancin illar da mai zunubi zai maka shine ya sa ka daina ganin girman laifin bayan ko da kana ganin girman sa, duk da ko cewa baka riga ka fara ba. Wala taqrabul fahisha ma zahara minha ma batan. Na biyar, wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Wato ainihin kada ku kusa, wala taqtulu, kar ku kashe rai irin rai wanda Allah ya haramta kisanta illa bil haqq, sai da hanya ta gaske. Rayuka waɗanda Ubangiji ta'ala ya haramta kisan su nau'ika ne guda huɗu. Na farko dai rai na mummuni wanda yake bai aiwatar da abin da za a iya kashe shi saboda shi ba. Ba magidanci ba ne da ya zina, ba wanda ya kisan kai ba ne, ba wanda ya ridda ba ne, mummuni ne warkakke ba ya da wani haramun ne kashe wannan mummuni. Na biyu, kafiri da ake zaman amana da wato azzulmi. Na uku, kafirin da aka yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi da na huɗu, kafirin da ka ba shi zaman, wato ka ba shi lamuni da tabbaci na ya zo ƙasar ku ya yi kwanaki kaza ya koma, kuma aka ba shi izinin ya zo zai wannan kwanakin, ya zo cikin wannan kwanakin wani masa ta'addanci ya kashe shi, wannan haramun. To duk wannan na cikin nafs allati harrama Allah. Wala taqtulu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq. To kaga a nan gurin yadda addinin musulunci ke kare rayuka, wato a ta rayukan kafirai addinin musulunci na kare irin kafirai ba kare ba na amana ba ne, ba zulmi ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. Wannan ko mun mu idan yayi wani abin za a kashe kuma za a kashe. Kaga addinin musulunci addini ne na adalci ba na zalunci. Ina fata mun. Wala taqtulu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq zalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun. Wa inna shine abin da Allah ke muku wasiki da shi dan ku zanto masu hankali. An gane ko? Zalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun. Sai kuma Allah ce wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai ta hanyar da ta dace, illa billati hiya ahsan, sai ta hanya da take mafi kyau, hatta yablugha ashudda, har zuwa lokacin da zai kai girman sa. Wato kaga a nan gurin abu na nawa kenan, na shida kenan, shine haramta dukiyar maraya. Dukiyar maraya haramun ne mutum ya kusance ta hanyar ci ko ta hanyar almubazzaranci ko lalatarwa. Ba zai kusance ta ba sai ta hanya mafi kyau. Hanya mafi kyau shine ka tsare masa, ka riƙe masa. Hanya mafi kyau shine ka masa kasuwanci da ita dan ka haɓaka masa.
Idan ka ɗauki dukiyar maraya kana masa kasuwanci da ita, kana ɗaya cikin halaye ne guda biyu. Yamma ya zanto kai mawadaci ne, kana da jarinka da abincinka ya wadatu. To a nan wurin abin da ake so kai masa kasuwanci din fi sabilillah idan Allah ya baka dama. Duk abin da aka samu na riba ba za ka ɗauki wahalar ba. Na biyu, idan ko ya zanto kai kanka talaka ne, kila ma baka da kokobo, yanzu dukiyar marayan aka baka gudanar maka. To a lokacin nan sa'ilin da duk aka samu riba ya halatta ka wari ko a ware maka daidai wahalar ka a cikin ribar nan a baka. In ba a samu riba ba, maraya bai samu koko ba, kuma ko baka samu koko ba. In an samu riba, a kintaci daidai abin da ya dace da wahalar ka. Wannan ya kuma Allah to man kana ganiyan falyasta'fi wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda ya kasance mawadaci falyasta'fi, to ya kame kansa. Kar dan kai masa kasuwanci kuma sai ka kar dan kai masa kwadago, dan kai masa leburanci, dan kai masa noma, dan ka haɓaka masa dukiya ka ce sai ka ci wani abu. Falyasta'fi. Amma wa man kana faqiran, wanda yake talaka fa falyakul bil ma'ruf, ka kar ya zalunci. Ka kwatanta in kai ne wani ya maka hidima kaza cikin dukiyarka aka samu kaza, nawa ne za ka bayar? To sai ka ɗauki daidai wannan abu. Kar ka yi son kai idan wani baya yin abin da naira 100 za a ɗauka ka ɗauki 120 ko 130 ko da 50. Abin da 1000 ya kamata a ɗauka ka ɗauki 1,200 ko 300 ko 400 ko 500. Mala'iku suna ganin ka sun rubuta, kuma Allah na ganin ka. Za ka ɗauki bil ma'ruf. Ai ma huwa muta'arafun alayhi fi urfikum. Abin da yake muta'araf, wanda ya aiki iri kaza nawa ya kamata a bashi yadda aka saba yi a garin ka. Wannan abu ne da ka shine illa billati hiya ahsan. Mutum zai riƙe masa hatta ya bulga ashudda, har ya kai matuƙar girman sa. Menene ashudda? Malamai suka yi saɓani, waɗansu malamai suka ce in ya kai shekara 17 ma'ana ya zama bani. Waɗansu suka ce sai ya kai 25, waɗansu suka ce har sai ya kai shekara 40. Dan suna ganin kamar a cikin Qur'ani an faɗi waɗansu annabawa walan ma balaga ashuddahu wa sawa atayna kuma ilma kaza balaga ashuddahu, ma'ana ya kai shekara 40 kenan sannan aka ba shi annabta. Haka waɗansu malaman tafsiri suke, waɗansu dai suka ce ashudda a shekara 25. Da Abu Hanifa ya ce idan kuka bata kuka ce ya kai shekara 40, dan shekara 25 mutumin da ya iya yin jika kuma sai ba ana shi dukiyarsa. Amma dai abin da yake zance mafi inganci shine abin da Imam Malik ya faɗa cewa ashud abu guda biyu ake buƙata. Ga mutum ya balaga, ga shi kuma ya zama kimtsatse shirye. Mutumin da ya balaga bai zama kimtsatse ba, ko shekararsa 25 ko 30 ba za a ba shi dukiyarsa. Mutumin da kuma yake kimtsatse shirye amma bai kai baligi ba, dan za ka ga wani yaron Allah ya ba shi nutsuwa irin ta manya tun yana yaro ƙarami, amma bai kai baligi ba, kuma ba za a ba shi dukiyarsa. Har sai mutum ya zama ya balaga sannan kuma gashi. Dan shine abin da Allah ya nassanta cikin suratul Nisa, wa butul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru ila akhirih. Allah ce wa butul yatama, marayu ku jarraba su hatta idza balagun nikah, har zuwa lokacin da suka balaga. Kaga ba sharadi na farko kenan. Fa in anastum minhum rushdan, in kun hararo kimtsuwa da shiriya ta tare da su, fadfa'u ilaihim amwalahum, to ku mika musu dukiyarsu. Kaga kenan ko da sun balaga, idza lam tu'anisu minhum rushdan, idan har ku sami shiriya ta tare da su ba, to ba za ku ba. Ina fata muku sai an hararo shiriya ta tare da su na to shine hatta ya burga. Na bakwai sai Allah ya ce mai waful kaila wal mizana bil qist, ku cika mudu, ku cika sikeli ta hanyar adalci. Alkail dukkan abin da ake awo da shi, sawa'un kwano ne ko wani irin abu ne wanda aunawa ake a kan fato haka. Kaga ciki akwai tiya, akwai kuma wani abin da bai kai tiya ba kamar rabin kwano. Sannan da ciki akwai mudannabi, sannan akwai kaza akwai kaza wanda sunansa na canjawa daga gari zuwa gari. Duk wannan kowanne yana a sunan mai alkail. Al-mizan shine abin da duk ake aunawa ta hanyar nauyi. Tun daga abin da za a kalla ta hanyar gram ko kuma kilogram har zuwa abin da ya sama. Shine al-mizan. To dama abubuwa ta hanyar sayar da su sun kasu ne kashi huɗu. Imma abin da ake aunawa da kwano, imma abin da ake auna nauyin sa ta hanyar sikeli, imma abin da ake auna tsawon sa ta hanyar tape, kamar me yadi da Imma abin da ƙirga shi ake a talla kamar da ake kasa dankali, kaga kashi kashi. Shi wannan ai ba akan sikeli yake dora, kasawa ake, sai mutum ya ce wannan kowane kashi kaza ne ya zaɓa ya. Ina fata an fahimta. To kowanne da abin da ake so kai adalci, awful kayl wal mizan. Idan abin mudu ne ka cika, idan abin sikeli ne ka saki sikelin yadda ya dace, kai yadda ba za ka cutu ba kuma ba za ka cutar da wani ba. La darara wala dirar. Idan abin kuma awo ne na tape, kar ka yawa mutum wayo ka dan lankwasa hannunka ta yadda bai gane ba, ka rage masa inci 2 ko inci 3 cikin yadda, haramun ka. Idan abin na kashi kashi ne kuwa, to kowane kashi ka yi shi, in ƙanana ne duka su zama ƙanana, in manya ne duka su zama manya. Kar ka zo ka sa ƴan ƙanana daga ƙasa sai ka sa manya guda uku daga sama. Idan mai saye ya zo sai ya ga mai rusa ya bayan ya biya kuɗi ya fara kwashewa sai ya ga daga ƙasa mai ƙanana. Wannan haramun ne cikin addinin musulunci. Ko kuma ya kasance daga sama ka sa masu kyau, daga ƙasa ka sa marasa kyau. Wannan duk haramun ne cikin addinin musulunci. Ya kamata idan ka sayo hajar, ka sayo dankali, dankali ɗan Hausa ko dankalin Turawa, ka sayo doya, ka sayo rogo irin namu na gida, ka sayo gwaza ko makani, ka zo za ka sayar da shi ta fuskar kashi. Ya kamata ya zanto nau'i ne guda uku. Ga manya-manya, sai kai kashin su daban kuma ka ba su farashin su daban. Ga ƴan ƙanana, sai kai kashin su daban kuma ka ba su farashin su daban. Ga kuma lalatattu waɗanda sankara ta fara cin ko sun fara lalacewa ko sun fara rubewa, sai kai kashin su daban kuma ka wa kowa bayani. Kaga wannan manyan kashin su naira 500 ne. Kaga waɗancan ƴan ƙananan mili-mili ɗinta kashin su kuma naira 300 300. Kaga wancan wanda suka fara rubewa ɗinta kashin su 250 ne ko 150 ne ko naira 100 ne. Wallahi sai kaga Allah ya sa maka albarka. Wani zai zo ga manyan ba ya da kuɗin su dan shi talaka ne, wancan yake so ya je ya gyara. Ko kuma yana da kuɗin amma irin masu mako ɗin nan ne na bala'i, sai zai sai mai arahar. Ba haka ba ne ba. Da zaran kai haka sai kaga Allah ya sanya maka albarka cikin al'amuran. Amma ka duba irin zaluncin da muke, wai har ya zama kai, har ya zama karin magana cikin Hausa da an ce kashin dankali. Ma'ana manya a sama, yara yan ƙanana a ƙasa, kashin dankali. Ma'ana kowa ya yarda haka ake yi, da malami da wanda ba malami, da wanda ya karatu da wanda yake jahili bai karatu, kowa ya yarda haka ake, kuma ana ganin hakan ya dace kuma babu komai. Wallahi tallahi zalunci. Haka idan kana sayar da lemo haka ya kamata ka ware masu kyau, ka ware marasa kyau, ka ware manya, ka ware ƙanana. Wanda ya zo ƙanana kake so kowane kilo kaza ne, manya kake so kowane kilo kaza ne. A'a, wanda sun dan fara rubewa a cikin sa akwai rubbe, akwai kuma ka iya cin sa'a wanda ba rubbe ba, to shi kuma kowane kilo kaza ne. Da ka haka sai ga Ubangiji da Allah ya sa maka albarka, kuma abin za ka ga ya fi saurin karewa. Amma ina amfani ka zo ka takuɗa mutane mai kyau da mara kyau, ka takuɗa mutane manya mana da yan ƙarami, musamman idan abu na cikin kwando ai na aka fi damfara. Duk yan ƙanana da marasa kyau ake sa a ƙasa. Wai dan siya ma sai ka samu kuma cikin kwandon an sa ciyawa, an sanya tsumma, an sanya gammo, daga sama kuma sai a sa dankali haka, ko a sa tattasai, ko a sa tumatiri, ko a sa lemo. Sai in ka ga kwando cikakke yayi tsiri, sai an zo ana juyewa a leda sai ga kasan duk tsumma ne. To irin wannan mai lemon, ko irin wannan mai dankalin, ko irin wannan mai doyar, mace ne ko namiji, wallahi inda za ka yi shekara 20 kana bin titi sai ya ga shi ne dai auren har yanzu bai ci gaba. Dan Allah ya cire albarkar abu. Ya sayar da lemo, ya sayar da lemo, har tun yana saurayi har ya tsufa lemo ke sayarwa, kuma har yanzu ba ya da rumfar ciki. Wata rumfa ce wadda ba ta kare shi daga sanyin hunturu, ba ta kare shi daga ruwan sama. Babu albarka a cikin gidan. Ba gaskiya, shine yadda rayuwar mu. Ka jarraba gaskiya ka ga taimakon da Allah zai maka, ga yadda Allah zai sanya albarka cikin al'amuran. A samu kai kaɗai kake yan lemo ka yi tawaye ka ce kai gaskiya za ka yi daga yau. A samu kai kaɗai cikin masu dankali ko doya ko makani ko gwaza ko dukkan menene kai tawaye ka ce kai daga yau gaskiya za ka gani. A kwanaki mun je Jos da wani, sai nake nuna masa wani a wani a nan abin nan, a nan unguwar Rogo, wata 'yar kasuwa ce karama wajen masu sayar da tattasai da tumatir. Mutane masu sayar da kayan miya a wajen alal akalla za su kai 10 ko sama da haka ko ƙasa da haka da kaɗan.
Amma ga wani mutum mai kanti guda ɗaya an yi layi. Dukkan waɗancan ba kowa a wajen. Amma wannan yara, wallahi yara ake turowa da kwanuka suna yin layi, da robobi suna yin layi. Sai na tambayi ɗan unguwar na ce me ya saka wannan? Sai ce shi ka'idarsa ko mun ƙarancin kuɗin ka zo zai baka. Ma'ana akwai waɗanda su suke kashin su babu kashi na naira 5. To shi kashi kashi har na naira 1. Ka duba dan Allah wannan. Wallahi kuma dan rashin hankali suna nan a zaune suna kallo can ana layi ko suna rashin hankali. Wallahi. To kun ga yanzu a nan gurin yadda muke wajen taron nan, yadda muke wajen taron nan, abin da yasa kuka ga ana ta karatu mun kasa kawo juyin juya hali a nan ƙasar. Yanzu a nan ne kawai muka sha bamban da sauran. Yanzu nan gurin idan an tashi cikin kunan din akwai mai lemo din, akwai mai ayaba din, akwai dan boko din, akwai dan kasuwa din, akwai mai kayan miya, akwai mai kowa. Amma idan dai sai sace da sauran babu bambanci. Ta fuskar mu'amalan ba a gane a wannan yana zuwa karatu, wannan ba ya zuwa karatu. Illa ɗan kaɗan daga cikin mu suke kokartawa, ba su kai ɗaya cikin goma ba wanda suke kwatantawa, ko cikin jami'an gwamnati, ko cikin yan boko, ko cikin yan kasuwan, ko cikin ma yan milin. Yan kaɗan ne masu kwatanta wanda a ce a ai wannan kan gaskiya Ustaz in ya ce kaza kaza ke da ba magana. Kawai mutum idan shi ma sai ya saje da sauran. Bambancin kawai shi yanzu yana zuwa wajen karatu, shi yanzu Ahlus sunna ne, an riga an san shi, ba ruwan shi da kowace irin bid'a. Wallahi idan za mu yi alkawari daga yau, mu gani daga nan zuwa wata uku in mu kawo canji. Nan ba ba wakilin da babu a nan gurin. Akwai wakilin teloli, akwai wakilin kafintoci, akwai wakilin yan boko, akwai wakilin yan kasuwa, akwai wakilin yan Arabiya, akwai wakilin malaman makaranta, malamai na sakandare, malamai na primary. Wallahi idan muka tashi nan muka yi alkawari tsakaninmu da Ubangiji kafin nan kafin shekara sai mu kawo juyin jihadi. Duk wanda ke tare da mu wajen aiki ko ya canja ko sai a ci gaba ɗaya, sai wani ya dawo daga wajen aiki ya ce da Allah wani malami shi kaɗai masifaffe ya dame mu a makarantar mu. To wallahi mu ma a bayan mutum nan na yan yaji wani Ustaz shi kaɗai ya hura mana wuta. Sai wani zo shi ma cikin kafintoci an samu wani Ustaz shi ma kawai magana kai shi ɗaya. Sai wani zo cikin makanikai haka, idan ka turo idan direba ya zo babu da za a yi maguɗi da shi wannan makanikin bai isa ba ya cewa a ƙara kuɗi akan wani kaya ko ta fasin da babu a ce a ce dan dai a haɗa kuɗi a cikin mai mota. Za mu iya yin wannan. Magana ce ta commitment. Idan akwai iltizami tare da idan mun yi alkawari tsakaninmu da Ubangiji, mun yi mubaya'a ga musulunci, kuma so muke mu kawo juyin jihadi, to za mu iya. Amma in ba haka ba, da dai masu wa'azi su tai, masu kabbara su tai, masu cewa Allah saka da alheri su tai, kuma ƙarshe ba a samu canji a cikin gari ba. Ku daure, ku daure mu kawo canji, ku daure mu yi juyin jihadi. Hatta ya bulga ashudda wa awful kayla wal mizana bil qist. Sai Allah ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ai wata jumla ce wadda ba ta da alaka, abin nan kamar jumla ce itiradiyya kafin a je a ci gaba. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Me ake nufi da la nukallifu nafsan illa wus'aha? Ta iya ina sayar da abu mudu mudu naira 50 50. Wannan ya zo na sayar masa, wannan ya zo na sayar masa, wannan ya zo na sayar masa. So ake iyakacin ƙoƙari na in cika. A iyakacin ganin ido da himmata da kwazo na na cika. Amma shin ina da tabbas adadin ƙwayar waken da ya zo rabon wannan shine ya zo cikin rabon wannan, yan ƙirga za su zama daidai wa daida, ko ta wani za su zauni? Kila wannan ya fita ƙwaya uku, kila wancan da biyar, kila wancan da 10, kila da kasa. Wannan ko baya cikin abin da Allah zai kama ka da shi, domin ka'ida la yukallifu Allahu nafsan illa kai dai ya cikin ƙoƙarin ka cika abin da ya ragu ko kaza ko kaza, wannan ko ba laifin ka. Ina fata mu shine la nukallifu. Dan kar wani ce to yanzu kenan kowane mutum sai ka kirdige kila wake din abu ƙwaya ƙwaya, gero abu ƙwaya ƙwaya, to ba kullum ai ba za ka sai da mudu da yake. Da Allah ce la nukallifu nafsan illa wusaha. Abu na takwas sai Allah ce wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Wa idza qultum, in za ku yi zance, fa'dilu, ku yi adalci.
Allahu akbar. Adalcin zance, ka faɗi gaskiya ko da ta shafi kanka, ta shafi babanka ko wanka ko kaninka ko surukinka. Gaskiya ka faɗe ta kowace ta ba a duniya. Ka tabbatar wa da mai gaskiya gaskiyarsa ko da abokin adawarka ne. Ka tabbatar wa mai ƙarya ƙaryarsa ko da ɗanka ne na cikinka ko da shi ne mahaifinka. Wannan shine ma'anar wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ku faɗi, ku yi adalci, ku zanto masu gaskiya cikin maganganu. Ku yi adalci walau kana za qurba. Kada wani mai kuɗi ya maka kwarjini, ya yi zalunci ka tabbatar masa gaskiya bayan ku shi azzalimi. Kada wani mai mulki ya maka kwarjini, ya yi zalunci amma kai ka bashi gaskiya bayan ko azzalimi. Kamar yadda kada tausayin wani talaka ka ce to ai yanzu na san zalunci yayi, amma yana talakan nan kuma in na tabbatar masa kuma aka yi masa hukunci kuma ai zai ƙara shan wahala sama da wahalar talaucin sa. Allah ya fi ka jin tausayin sa, amma ya ce ai masa hukunci. In wancan ko mai kuɗi ne ko mai girma kake ganin girman sa, Ubangiji ta Allah ya fi girma. Yasa Allah ya ce in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihi. In wanda zaka ba da shaida akan sa ganiyan mawadaci ne, kada maka kwarjini, aw faqiran ko talaka ne, kar ka ce kana jin tausayin sa. Irin yadda waɗansu suka zo na cewa ya matsalolin Allah ana jin tausayin sa, wasu suna jin tausayin, wasu suke jin tausayin sa. Wai ya za a ce ita a tsayar masa da haji, shi ko ba a tsayar masa da haji ba, wai suna jin tausayin sa. Arna ko da sun sa rigar musulunci yawancin su arna ne. Wai sun zo suna magana cewa wai suna jin tausayi. Ma'ana Ubangiji da yake a yanke masa hukunci ba da tausayi, sun su ne masu tausayi. Ayar Qur'ani da hadisan manzon Allah ba su da tausayi, shine kuma mafahimin zancen su. Su sun fi aya tausayi, sun fi hadisi tausayi. Kuma irin wannan waɗansu ba ta gari ana lissafa su a cikin mu idan an tashi labari, in an zo sansan za a yi ƙididdiga sai a sa su a cikin mu, amma ko ba su cikin dan dukkan mutumin da ke sukan Qur'ani, yake sukan hadisi manzo Allah, yake sukan shari'a musulunci, wannan ya za a yi zama musulmi? To amma ga sunan wani ma dan gidan sarautar Kano ne, kullum aikin sa internet ya zagi musulunci, ya zagi shari'a musulunci. Kullum aikin sa an yi zalunci a Sokoto, an yi zalunci a Zamfara, a Lagos yake da zama, a gaban sa ƴan ofishi sai kace duk wanda suka kace ko su kana su yi rubuta a kansu. Wa amma mai tausayi ne, shi mai son yancin dan adam. A shi wato shi mai ƙoƙarin faɗin gaskiya ne, wai shi social critic ne, wato annaqidul ijtima'i, ababai da suke faruwa ijtima'iyyan ko ma waye yake za ya kamata ka faɗa, wai shi shine matsayinsa, annaqidul ijtima'i. Amma ya manta da cikin ofisi din ba society din da suke ba, a cikin environment din da suke zaune a Lagos ba nan suka yi tsaya ba, me karbuta akan su har ne sai musulunci, sai Qur'ani, sai hadisi. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdi Allahi awfu, abun tarkina alqawlin Allah ku cika. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan shine abin da Allah ke muku hukunci da shi dan ku yi tunani. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah ce wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan shine tafarki na gashi a miƙe, fattabi'uhu ku bi shi, wa la tattabi'u subula, kada ku bi waɗansu tafarkai daban, fatafarraqa bikum an sabili, sai su kautar da ku daga tafarkin Allah. Zalikum wasaqum bihi la'allakum. Na farko aka ce zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Na biyu aka ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Na uku aka ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Shine su malamai suka ce ƙarƙashin ta'qilun wannan na nuna jerin abin da aka faɗa kafin a ce zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun abu ne wanda a lafiyayyen hankali ma kuskure ne ko da ba nan. Lafiyayyen hankali da Allah ya halitta dan adam kai sanya wa Allah kishiya menene kuskure. Ya mahalicci shi kadai kuma sanya su kishiya wajen bauta. A fitra da Allah ya halitta ko da ba nan, kullu mauludin yuladu ala al-fitra, fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah zalika ad-din al-qayyim.
Lafiyayyen hankali ko da ba nasi, kyautata ma iyaye daidai ne, saba musu kuskure. A lafiyayyen hankali ko da ba nasi, ka kashe ɗanka don jin tsoron talauci kuskure, ko da ba nasi. Duk dai ababen nan da aka zana ƙarƙashin wannan, wato a hankalce ko da ba nasi kuskure ne. To da haka aka lalata ta ya kamata ma ku yi tunani, ko da ba ba ku nasi ku yi tunani. Amma na biyu, akwai ɗan ɓuya a cikin hukunce-hukuncen. Kila sai mutum can gurin ka hankalta, nan gurin kuma sai ka yi zurfin tunani da Allah kun tazakkarun. Saboda mai akwai maganar alfasha, kila mutum zai ga akwai wata maslaha da yake samu gargashin alfasha, amma da ya duba sai ga mafsara ɗin da ke cikin ta fi yawa. An fahimta ko? Da dai sauransu. To a ƙarshe kuma da Allah kun tattaqun, wato shine mutum baya iya kaiwa mataki na takawa cikin musulunci sai in ya zanto baya bid'a. Ya zaka ce wai yana da takawa sai dai dan bid'a ne? Na ganta ba na takawa kuma. Ina fata an fahimta. To kuma kun ga akwai wata irin mu'adala. Farkon wasiya an hana shirka, ƙarshen wasiya kuma an hana mai bid'a. Duka abin da ke tsakiya ko ma'asi ne. Saboda shirka ita ce mafi girma, bid'a na bi mata, sannan sauran ma'asi. Ina fata an fahimta. Domin kalmar shahada ta gina kan ɓangare biyu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Idan mutum ya yi shirka kamar ya karya ɓangaren farko la ilaha illallah. Idan mutum ya yi bid'a kamar ya rusa ɓangare na biyu shine Muhammadu rasulullah. Amma idan mutum ya yi ayyuka na ma'asi, to bai rusa la ilaha illallah, bai rusa Muhammadu rasulullah ba, amma kamar digar la ilaha illallah da ta Muhammadu rasulullah din ya samu wani gatari sai dukan dai. Ina fata an fahimta, amma dai bai rusa ba. Dan haka dai shirka ta fi girma, daga nan sai abu na biyu ke bi mata wajen girma shine mai bid'a, daga nan gurin sai sauran ayyukan ma'asi. Ala kulli hal, da Sheikh Muhammad bin Abdul Rahim al-ayat yana nufin me? Waɗannan ayoyi guda uku da muka bi ta kansu a gurguje. An Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala himar. فقال لي يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت أفلا أبشر الناس؟ قال لا تبشرهم فيتكلوا. أخرجه في الصحيحين. وانا حديثي أنكر بودك معاذ ابن جبل الله قال تا أغري yana cikin mutum huɗu da manzon Allah ce khudhul qur'ana min arba, khudhul qur'ana min arba'a, ku karɓi qur'ani daga wajen mutum. Na farko Salim Maula Abu Huzaifa, na biyu Abdullahi dan Mas'ud, na uku Ubay bin Ka'ab, na huɗu Mu'adh bin Jabal. Manzo Allah ce ku koyi Qur'ani daga wajen su, ma'ana sun tsara sauran ko da cikin sahabbai waɗannan guda huɗu suna cikin fitattu wajen iya karatun Qur'ani da girma. Mu'adh bin Jabal ce kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan da ya nuna ɗan mutane guda huɗu yana nan cikin Sahih Bukhari. Kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na kasance a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ala himarin akan jaki. Wato manzon Allah ya dora ni baya akan jaki, shi yana gaba ni kuma ya sa ni a kuturi. Fa qala li, sai ya ce da ni ya mu'azu, bi dhamm kenan mabniun ala dhamm lil ifrad wal alamiyya li'annahu alamu mufrad. Dukkan alam mufrad idan ya unida ita shiga cikin sa takan bai da shi mabniun ala dhamm. Sai ka ce ya mu'azu, ba za ka ce ya mu'azun ba. Ya zaidu, ba za ka ce ya zaidun ba. Ina fata an fahimta. Ya mu'azu mabniun ala maza? Ala dhamm lil alamiyyah wal ifrad. Yace ya mu'azu, ya kai mu'az, atadri ma haqqullahi ala al ibad, in ka san haƙƙin Allah bisa ga bayinsa, wa ma haqqul ibadi ala Allah, in ka san haƙƙin bayi ga Allah. Qultu Allah wa rasuluhu a'lam, sai nace Allah da manzon su ne. Kana sai manzon Allah ce haqqullahi ala al-ibad An ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah bisa ga bayinsa an ya'buduhu, su bautata masa, wa la yushriku bihi shay'a, kar su haɗa shi. Wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi a wurin Allah kuwa Allah yu'azziba man la yushriku bihi shay'a, kada Allah yayi azaba ga wanda bai haɗa shi da wani ba. Allah ba zai azaba ga dukkan wanda bai shirka da. Wannan shine haƙƙin da su suke da wurin Allah. Shine suka ce nan gurin akwai bambanci tsakanin haƙƙin Allah a bisa ga bayi da haƙƙin bayi bisa ga Allah. Haƙƙin da Allah ke da shi akan bayi haƙƙi ne na tilas su bauta masa shi kaɗai, kar su haɗa shi, in suka saba kuma zai musu azaba. Amma haƙƙin da bayi suke da shi akan wurin Allah haƙƙi ne na falala da in'ami, ba haƙƙi ne na muqabala ba. Sai ka ce hunaka haqqu muqabala, hunaka haqqu in'amin wa israr. Ina fata an fahimta. Haqqu muqabala shine na yi maka aiki na awa 4, za ka bani ₦400, ko aikin awa 5 za ka bani ₦500 misali. Kaga in na yi wannan sai kuma dole kai wannan. Ina fata an fahimta. Wannan shine haƙƙi na muqabala. To lada da Allah ke baiwa bayi lokacin da suka gabatar da aiki ba wai yana ba su ladan ba ne daidai da aikin nasu, domin idan an bi an biyo ai ba su da komai, komai nasu ne. Ina fata an fahimta. Su mallakarsa ne bayi, yana da ikon tasarrufi a cikin su. To sai ya sa su aiki, kuma sai ba su kudura ta yin aiki. Ina fata an fahimta. Kuma suka yi aiki, ruwansa suka sha, suka samu suka sami karsashi da kuzari, abincin da ya fito musu da shi suka ci suka samu ƙarfi da kuzari, ya ba su iko ya gudanar da jini a jikin su, ya tsara jikinsu da jijiyoyi da tsoka da ƙashi har suka kai suka komo cikin kariyarsa subhanahu wa ta'ala. Sai suka yi aiki kuma sai ba su lada. Kai sai ka ce wannan ladan daidai yake da wannan aikin. Lada ne na me? Ni'imtarwa da falala, amma ba lada ne na daidai wa daidar aikin. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu ɗaya daga cikin ku da zai shiga aljanna da aikinsa. Sai suka ce wala anta ya rasulullah, ko kai ma? Yace wala ana, ko da ni aiki na ba shi zai kai ni aljanna ba, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, sai dai Allah ya ji kaina ya lulluɓe ni da rahmat. To tare da haka sai kai aikin ɗaya kuma sai baka lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Yanzu nan duk daidai aikin da aka baka, ka sa akwai falala a ciki, akwai ni'imtarwa a ciki. Aiki dai a baka lada 10, a ƙara maka sama da haka idan wajen jihadi ne, a ninka ma har sau 700, sama da 700. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'. A ninka ma har sau 700, kai aiki ɗaya a baka lada 700, ka san ba aikin ka ba ne ba. Ina fata an fahimta. Ashe kenan Ubangiji ta'ala yana ni'imtar da bayi ne ta hanyar ba su lada idan sun yi aiki, ba wai daidai aikin daidai ladan da ake ba su ba ne. Ana ninninka ladan saboda shi Allah mai rahama ne, ya ce wasi'at rahmati kulli shay, rahmata ta yalwace kowa, ta yalwace komai. Ina fatan kun gane. Ashe haƙƙin Allah akan bayi dole ne bayi, amma haƙƙin bayi akan Allah dole ne? Ba a masa dole, ba mai wajabta masa wani abu sai shi abin da ya wajabta wa kansa subhanahu wa ta'ala. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala haqqullahi 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa haqqul ibadi 'ala Allah, haƙƙin bayi ga Allah kuwa Allah yu'adhibu man la yushriku bihi shay'a. Qultu, ma zai ce sai nace afala ubashiru an-nasa, shin ba zan yi wa mutane bishara ba? Tunda dai abin haka yake, duk wanda bai shirka ba Allah ba zai masa azaba ba. Bari ƙyale ne in yi wa mutane bishara su san wannan labarin. Qala, sai manzon Allah ce la tubashshirhum fa yakun, kar kai musu bishara sai su dogara da ayyukan su kadai, sai su dogara da ayyukan su, ba za su ƙara himma ba, ba za su ƙara kwazo. Ina fata an fahimta.
Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Malai ce fihi masail, a cikin wannan babi akwai matsaloli. Al'ula, matsala ta farko, al-hikmatu fi khalqil jinni wal ins, hikimar halittar dan adam da aljan. Menene hikimar halittar dan adam da aljan? Dan su yi bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. As-thaniya, mas'ala ta biyu, anna al-ibadata hiya at-tauhid. Abinda ake kira ibada ita ce tauhidi. Ma'ana dan saboda ibada ba ta zantowa karɓaɓɓiya sai in an yi ta akan me? Akan tauhidi. Dan Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun. Dukkan wanda ya aikata aiki na gari, mace ko namiji, alhalin yana mummuni. Kaga in baya mummuni in yayi aikin za a ba shi lada? Sai in yana mummuni. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Dole sai da imani, sai da aqida ne sannan ake karɓan aiki. Shi yasa Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, Abdullahi ibn Du'an mutum ne mai karamci, mai kyauta a lokacin jahiliya. Gashi ya mutu bai shiga musulunci ba. Shin kyautar yayi da karamci da girmama baki za a bashi lada gobe kiyama? Sai manzo Allah ya ce da ita la, li'annahu lam yaqul yawman min ad-dahr rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Dan bai to ba har ya mutu, da haka abin da yaji ya zama a banza, ba ya da lada kenan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk aiki na gari da mutum zai yi alhalin ba da imani, ba da aqida, ba da tauhidi, za a mai da shi kura a bar tauhidi. Shi yasa Allah ya ce wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba. Waɗansu fuskokin a ranar tashin kiyama za a gansu kaskantattu, amilatun sun yi aiki a nan gidan duniya, nasiba sun wahala wajen aiki, ciyar da miskini, taimaka mara lafiya, wane ne wane ne, duk sun yi sun wahala. Amma tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai konuwa, saboda mai aikin sun yi shi ba akan mai ba, ba akan tauhidi ba. Shi yasa dukkan da'awar da ba dora ta akan tauhidi ba ana fata mutane lokaci. Ya zaka zo ka ce mutane ku yi ta nafila, ku yi ta falala, ku yi ta kaza, ba ta maganar tauhidi. To akan me nafilar da falalar da wace ce za ta hau ta hau ina? Wallahi tallahi Allah bayan karɓan aiki sai daga mutumin da yake da imani gyararre. Da haka mai alar ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Sannan me summa, kaga bai ce ba wa, sai ce summa, domin wa tana nuna al'ataf mutlaqul jam'i kenan, amma summa tufidu tarahi, al'ataf ma at-tarahi, sai kai wancan sannan ka zo kai wannan. In baka yi ba ma za ka haɗa su tare ba, sai kai wancan sannan ka yi me, kai wannan. Thumma ma'rifatu ma yuslu bihi fardu ainihi ka ahkam salati ila akhir. Kaga dole sai da ake. Da haka duk da'awar da ba baki da ciki shiru. Duk malamin da zai karantar amma ba ruwan shi da aqida, ba ruwan shi da tauhidi, waɗansu ma suna ganin yin magana akan tauhidi na kawo raba kan musulmi. Zai ka haɗa su kan bid'a magani in za ka iya. Kana ina yan bid'a a Kano tun ma kafin Ahlus sunna su zo suke ta zage zage. Yan Qadiriyya shehun su kabalu yake, amma lokacin da Ilyas ya zo nan ƙasar yana kabalu, sai shi ya ce daga yau an fasa, kuma ya littafi ya kushe kabalu. Ka ce me? Aka yi ta rikici da shi tsakanin da Allah, wannan ya rubutu ya zagi wannan, wannan ya rubutu ya zagi wannan. Sai lokacin da Ahlus sunna suka zo sai aka ce to a haɗu dan a murƙushe su. Wai wai. Sunna za ta murƙusu? Su ba su san ba sunna uwa ce wadda ba ta da wabi. A kowane lokaci tana da ƴaƴa, a kowane ƙarni, a kowane lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazal ta'ifatun min ummati zahirina alal haqq. Waɗansu jama'a ba za su gushe da cikin al'ummata suna tsaye daren daƙam akan gaskiya. La yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amrullah. Wanda ya saba musu ko ya ƙi taimakon su ba zai cutar da su komai ba. Har al'amarin Allah ya zo ana nan. To da haka haka sunnar Manzon Allah da amma taron dangi ma an yi taron iska. Da haka wai dan kaga wai yan bid'a sun taro wai suna mitin, wai suna mitin, wai za a rushe sunna. Wallahi ka je gida kai bacci. Allah kafin su tashi daga wajen za su saba. Kuma kafin su zo wajen dama a saba suke. Kuma a wurin a saba suke. Dan in sun isa su ɗan halal ne, lokacin da Shehu Tijjaniya ya zauna a haka, na Kadiriya ya zo daga nan gurin, ya kamata muridan na Kadiriya su dawo bayan na Tijjaniya, muridan Tijjaniya su koma bayan wancan. Wallahi ba za su iya ba.
Kuma in sun isa gobe, muridan Tijjaniya su je su kai ziyara ga waliyin Qadiriyya, na Qadiriyya kuma ya kai ziyara ga waliyin Tijjaniya. In fa mutum yayi wannan fa ɗariƙa ta ta warware, ya yarda da ɗariƙa, sai an masa tajridi. To wannan wanda zaka ce wai zai haɗu, wanda bai san su ba ne, wai in ya ga sun haɗu ma yake jin haushi. Wallahi ka dana ma wani damuwa, ka dana ma wani damuwa wai dan kaga sun haɗu. Kai dai je ka kashe dare kana buɗe Sahih Bukhari ka duba kowane babi. Su suna can suna mitin akan ka, ka buɗe Bukhari babul i'tisami bil kitabi was sunnati, kitabul i'tisam bis sunna, ka buɗe can gurin kana ƙara karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda su ƙara maka abin, kana ƙara samun waɗansu bama bamai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane rokin ɗaya ka jefa shi zai tarwatsa, ba wai unguwa ɗaya ba, gari guda zai tarwatsa. Sun taru sai ka jefa hadisi ɗaya duk sai su rikice. Ɗabi'ar gaskiya haka take. Lokacin da Fir'auna ya gayyato ƴan tsubbinsa da ƴan sihirinsa da ƴan dubansa da ƴan wane ne gaba ɗaya, arsala fil madaini gaba ɗaya ya taro su ba. Annabi Musa yana zuwa da ya kalle su shi kaɗai ba, sai ya ce wailakum la taftaru ala Allahi kadiban fa yusitakum bi azab wa qad khaba man iftara. Kalma ɗaya, wailakum, kai kan la taftaru ala Allahi kadiban, kar kuwa Allah kariya, fa yusitakum bi azab, sai Allah halaku da azab, ya halakar da ku da azabarsa. Wa qad khaba man iftara, dukkan wanda yawa Allah ƙarya ya tabe. Fadin wannan kalmar ke da wuya, me ya faru? Fatanazalu amrahum bainahum wa asarru najwa. Sai rikici a tsakanin su, ya za a yi? Fatanazalu amrahum bainahum wa asarru najwa qalu in hadani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yazhaba bi tariqatikum al. Sai in baka karanta Qur'ani za a mai da kai gidaje. Shi yasa ba sa so su karanta, sai a baka tarbi mai ladane, ka je kana yi 1111, ka je ka karanta zuwa amma ka fahimta, wallahi ya fi maka alheri. Kai baka haddace ta baraka ba, kai kuma ka ce masoyin manzon Allah ne. Aisha ta faɗa cikin hadisin Tirmidhi, duk dare sai manzon Allah ya karanta Suratul Zumar da suratul Isra'i. Kai ka taɓa karanta ko su da? Sai an yi magana mu ne ushaqun nabi sallallahu alaihi wasallam. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabis. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabis. Wai so yake ya tsira, amma yake kama hanyar da za a bi a tsira. Bai sani ba, jirgin ruwa baya tafiya kan fako. Haka ne ko ba kawai ba? Jirgin ruwa baya tafiya kan fako, dole sai ya shiga ruwa. الثاني أن العبادة هي التوحيد. Ibada ita ce tauhidi, li'anna al-khusumata fihi, domin rigima da ta faru tsakanin annabi da Qurayshawa a cikin tauhidi ne, ba a cikin sallah ba ne, ba a cikin biyayya ga iyaye ba ne, ba a cikin kyautata, ba a cikin ihsani ba ne, ba a cikin kyautata makwata ba ne ba, duk ba a wannan ba ne ba. Akan me ake rikici? Tauhidi. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu dukkan allolin gaba ɗaya a ƙyale kowa, a ki taimakon kowa, a ki neman taimako a wurin kowa, a kiran tsaya da sunan kowa, sai Allah kaɗai. Kai tsaye zuwa ga Allah kaɗai, ba za a kama kafa ba, ba za a yi wasila ba. Inna hadha la shay'un ujab. Su fa ba wai sun yadda da Lata da Uzza suna kashe suna raya ba ne ba. Ta suka yi mana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah. Wasila suka yi, wasila ta suka yi wasila. Muna kama su ne don su kusantar da mu ga Allah, mun san su ba sa kashewa ba sa raya. Amma aka shar'anta annabi ya yake su cewa su mushrikai ne, kafirai ne. To ina ga na yanzu wani ya yarda waliyin ma yana kashewa yana rayawa yana arzawa yana talakawa. Wallahi aikin ba ƙarami ba ne ba. Ku yi haƙuri, kila ku riƙa jin abun waɗansu abubuwa haka. Dole wani lokacin sai an koma haka. Dan sai da hayaki ne na cikin kogo ke fitowa. الثالثة أن من لم يأت به لم يعبد الله ففيه معنى قوله ولا أنتم عابدون ما أعبد. Dukkan wanda bai zo da tauhidi ba to kamar bai bautar Allah ba kenan, duk irin bautar da ni. Domin a cikin wannan akwai ma'anan faɗin Allah wala antum abiduna ma'a da aka ce manzon Allah ya faɗa musu haka, ni ba zan bauta abin da kuke bauta ba, ma'ana na yi tawaye kenan.
Ga duk abin da kuke bauta sai Allah kadai. Ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu, al-hikmatu fi irsalir rusuli, hikimar turo manzanni. Me hikimar turo manzanni? Dan su zama masu bishara da gargaɗi, rusulan mubashirin wa munzirin la'alla yakuna lin-nasi illa hujjatun ba'da rusul, kuma domin su fitar da mutane daga shirka zuwa ga tauhidi, an ibudullaha wa yajtanibu taghut. Al-khamisa, na biyar, ta biyar, anna risalata ammat kullu umma, kowace al'umma an turo musu da manzo, tunda Allah ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. As-sadisa, ta shida, anna dinal anbiya'i wahid, addinin annabawa ɗaya ne ta fuskar tauhidi, tunda da ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut, ashe kowane annabi haka ya faɗa. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, al-mas'alatul kabira, ita ce babbar mas'ala, anna ibadatallahi la tahsulu illa bil kufri bit taghut, bautar Allah ba ta zama da gaske sai in mutum ya kafirce wa tagutu. Fa fihi ma'ana qawlihi faman yakfur bit taghut, a cikin wannan ya ƙunshi ma'anar faman yakfur bit taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam fisama laha wallahu sami'un alim. Wato ba inda za a yi ka zanto bautar ka ta yi daidai sai ka kafirce wa tagutu. Abinda ake nufi da tagutu, dukkan abin da mutane suka bi shi don su saba ma Allah, don su saba ma manzon Allah. Duk abin da ya zama sanadiyar batan mutane daga tafarkin manzon Allah, to wannan abin ya zama mutane mai dagutu. Sawa'un ibada ya tsara, sawa'un tattalin arziki ya tsara, sawa'un siyasa ya tsara, sawa'un meye ya tsara, dukkan wanda ya kawo wani tsari a ibada, a tattalin arziki, a shugabantar jama'a, a zamantakewar su, a gudanar da doka, ya kawo waɗansu tsare-tsare da suka saba ma Allah, to ya zama wa mutane mai dagutu. To ibada ba ta zama ibada sai mutum ya kafa shi dagutu. Irin yadda ya zama wajibi ka kafirce dagutu a gargajiyance, dagutu mai duba, dagutu mai tsubbu, dagutu boka mai da'awar ya san me za a yi gobe da sauransu. Haka ya zama wajibi a zamanance ka kafirce wa dagutu, shine constitution din da ake gudanar da mulkin mutane da shi, wanda ya saba Allah ya saba manzon Allah. Ba bambanci, wancan dagutu ne, wannan dagutu ne. Kuskure ne ka ce kana yaki da wancan dagutun ba ruwanka da wannan, ko kana yaki da wannan ko ba ruwanka da wancan. Dukkanin su dagutu ne, kuma ba ka zama bawa na gari sai ka kafirce musu. Kasancewar ana mulkar ka da su, matuƙar a zuci ka tsane su, kana fatan a wayi gari wata rana babu su, to wannan kai ne cikakken mai tauhidi. Mulkar ka da ake da su an fi ƙarfin ka ne babu yadda ka iya. Irin yadda Annabi Nuhu yana ganin mutane sun fi ƙarfin sa babu yadda ya iya, ya ce rabbi inni maghlubun fantasir, ya Allah an riga an rinjaye ni, an fi ƙarfi na, kawo agaji, kawo tanyo. Fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Kai ma an fi ƙarfin ka ba yadda ka iya, ba yadda ka iya. Kai kadai baka isa ka je ka yaki wancan ba, ko ku kadai ko adadin ku kuna da yawa amma ba ku da tarbiyya, da ba ku da tanadi, ba ku da shiri, ba ku da kimtsi, ba ku da training, ba ku da makaman da za ku iya tabbatar da wannan, sai kuka zura ido. Kuna yin wa'azi, kuna faɗakarwa, kuna jan hankali, abin da ku samu gyara ku gyara, wanda ya fi ƙarfin ku kai shiru, wanda ku samu gyara ku gyara, tun daga gidanku, titunan ku, kasuwannin ku, duk kuna ta gyara. Wannan shine wajibin da yake kanku. Amma ka ji a zuciyarka wai ka yi da constitution, ka da tsagutu, kamar yadda wanda ya da boka kuma ya da tsagutu, kamar yadda wanda ya da malamin tsubu ya da tsagutu, wanda ya da malamin duba ya da tsagutu. To ko ba yanda za ka zo mummuni sai kai me? Sai ka kafirta dagutu, tunda Allah ya ce fa man yakfur bi tagut wa yu'min billahi, wanda ya kafirta dagutu sannan ya me? Ya imani da Allah. Ashe ba za a ce ba kawai wa man yu'min billahi ai shiru ba tare da al-kufr bi tagut, sai ka rusa dagutu sannan kai imani da Allah. Wato wannan daidai yake da me? La ilaha illallah. Fa man yakfur bi taguti la ilaha wa yu'min billahi shi ne illallah. In ma baka san ma'anar kalmar shahada ba, gashi ta fito maka kamar rana lokacin azhar. Cikin wannan aya sai Allah ce dukkan wanda ya wannan din ya kafirce dagutu yadda da Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, hakika yayi riko da igiya mai ƙarfi, lam tisama laha, wanda ba ta dace ba. Ita ce kalmar shahada. Wallahu samiun alim. Na'am. الثامنة نترى أن الطاغوت عام في كل ما أبد من دون الله.
Tagut ya shafi duk abin da aka bauta ba Allah ba. At-tasi'a, na tara kai wanda na takwas kenan. Na tara yanzu, izamu sha'ani thalathil ayat muhkamat fi suratul an'am, girman sha'anin waɗannan ayoyi guda uku tabbatattu daga cikin suratul an'am inda salafi, a wurin malamai na magabata. Wato ita ce faɗin Allah ta'ala, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, har yanzu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun, kuma yadda makaranta. Wa fiha ashru masail, a waɗannan ayoyin akwai matsaloli guda 10, suna wasiya dai guda 10 mun karanta su. Ulaha, na farkon su, annahyu an shirk. Wal ashira, na goma, mas'ala ta goma a cikin wannan babi, al ayatul muhkamatu fi suratul Isra. Mun ga ayoyi muhkamai cikin suratul Isra. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Abin da ake kira al ayatul muhkamat, waɗanda ba a shafe hukuncin su. Wa fiha 18 mas'alatan bada'aha Allah bi qawlihi la taj'al ma'a Allah ilahan akhar fa taqa'uda madhmuman makhzula, wa khatamaha bi qawlihi wa la taj'al ma'a Allah ilahan akhar fa tulqa fi jahannama maluman madhura. Waɗannan mas'aloli 18 da ke cikin wancan wuri a suratul Isra, Allah ya buɗe su da cewa la taj'al ma Allah ilahan akhar, kar ka sanya wa Allah wani abin bauta din tare da shi, fa taqa'uda, sai ka zama mazmuman, abin zargi, makhzulan, kuma wanda ba za a taimake shi ba gobe kiyama. Sai kuma ya cike su da faɗin sa wala taj'al ma Allah ilahan akhar, kar ka sanya wani abin bauta tare da Allah, fa tulqa fi jahannama maluman madhura, sai a jefa ka cikin wutar jahannama maluman, kana abin zargi, madhuran, kuma abin kunyatarwa. Wa nabbahana Allah subhanahu ala izami sha'ani hadhihi al-masail bi qawlihi, Allah ya faɗakar da mu dangane da girman waɗannan matsaloli 18 da ke cikin suratul Isra. Kar ku manta ba mu karanta su gaba ɗaya ba, mun ɗauki inda yake da alaka da babin mu. Haka ne ko? Dai idan za mu ɗauke su gaba ɗaya suna da yawa, sai zanto kawai mun shiga tafsiri. Allah ya faɗakar dangane da muhimmancin su da ya ce zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma, ya ce zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. Wannan na cikin abin da ubangijin kai maka wahayi da hikima. Al-hadiyata ashara, mas'ala ta 11, ayatu suratul nisa'i allati tusamma ayatul huquqil ashara. Mun karanta ayar nan cikin suratul nisa wadda ake kiranta da suna ayar haƙoƙi guda 10. Bada'aha Allah ta'ala bi qawli wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Allah ya fara ta da cewa wa Abdullah wa la tushriku bihi shay'a. الثانية عشرة، مسألة تشابيو، التنبيه على وصية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عند موته. Faɗakarwa dangane da wasiyar manzon Allah lokacin da ya zo mutuwarsa. Abdullah dan Mas'ud yana nufin waccan wasiya guda 10 manzon Allah ya faɗakar da mutane ita lokacin da ya zo mutuwa. As-salisata ashara, mas'ala ta 13, ma'rifatu haqqillahi ta'ala alaina, sanin haƙƙin Allah akan mu shine mu wata masa ko. Ar-rabi'ata ashara, mas'ala ta 14, ma'rifatu haqqil ibadi alaihi idza addaw haqqahu, gane haƙƙin bayi a wurin Allah in su bayi sun sauke haƙƙin Allah ne, shine kada Allah ba zai musu azaba ba. Al-khamisata ashara, mas'ala ta 15, anna hadhihi al-mas'alata la ya'rifuha aktharu sahabati. Wato wannan mas'ala fa da yawa daga cikin sahabbai ma ba su san cewa ma haqqul lahi alal ibadi ma haqqul ibadi Allah, cewa idan sun yi wannan haqqul ibadi Allah shine Allah yu'adhibu man la yushriku bihi shay'an, haqqul ibadi ala Allah. Wato da yawa waɗansu daga cikin sahabbai ba su santa ba, saboda Mu'azu ne kaɗai ya ji hadisin daga manzon Allah, shi ko manzon Allah ya hana shi ya faɗa, bai tashi faɗa ba sai da lokacin mutuwarsa. Da haka waɗansu mutu ba su zama da hadisin da cikin sa. Kuna fahimta abin da yake nufi? As-sadisata ashara, mas'ala ta 16, jawazu kitman al-ilmi maslaha, halaccin ɓoye wani ɓangare na ilimi dan maslaha. Ba ya ɓoye ilimi kawai a yi shiru ba, a ɓoye ilimi dan maslaha. Me ya ɓoye ilimi dan maslaha? Abin da fahimtar mutane bata kai ba, ta yadda in an faɗa musu zai zama musu fitina, sai mutum ya ƙyale har ya zuwa su nuna cikin ilimi sannan ya fahimta. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ke cewa babu yanda za a yi ka faɗa wa mutane abin da matakin ilimin su bai kai su fahimce shi ba, face sai ya zama musu fitina abin da suka faɗa. Kuma yake cewa faɗa wa mutane abin da sa iya fahimta, ko so kuke a ta Allah da manzansa. السابعة عشرة، مسألة 17، استحباب بشارة المسلم بما يسره. Wato mustahabbancin kaiwa musulmi albishir da dukkan abin da kasan zai faranta masa. Me ke nuna mustahabbancin haka? Da Mu'adh ya ji wannan hadisi sai ya ce afala ubashirun nas, shin ba zan je in bai mutane bishara ba?
Wannan ya nuna duk abin da zai faranta mutane zai ya kamata ka musu bishi albishir. الثامنة عشرة مسألة 18 الخوف من الاتكال على سعة رحمة الله. Jin tsoron kar mutum ya dogara ga faɗin rahamar Ubangiji kuma ya zo da aiki. Shi yasa da yake ba zan ba su bishara ba sai manzo Allah la tubshirhum fa yattakilu. Ma'ana sai su dogara a faɗin rahama su daina aiki. Kuma ya kamata ko da za su tsira ƙyale su su ta yin gaba yin aiki sai aikin ya kara musu falala cikin aljanna. Sabanin an ce musu ai ko wannan zai kai aljanna kila sai wani daina aiki. Ina fatan kun fahimta. At-tasi'ata ashara mas'ala ta 19 qaulul mas'uli amma la ya'lam. Mutumin da duk aka tambaye shi in bai san abu ba ya iya cewa Allahu wa rasuluhu a'lam. An gane ko? Al 20 mas'ala ta 20 jawazu takhsis ba'd an-nas bil ilmi duna ba'd. Halaccin keɓance waɗansu mutane da wani mataki na ilimi banda waɗansu mutane din. Wanda aka ga fahimtar su ta kai a faɗa musu sai a faɗa musu. Waɗanda aka gani fahimtar su bata kai ba sai a ƙyale su har ya zuwa lokacin da suna karatu fahimtar su kai kuma sai a ɗora musu. Dai in ka ba su da yawa sai su kasa. Mun fahimci wannan cikin wannan hadisi. Al-hadithu wal 20 mas'ala ta 21 tawadu'uhu sallallahu alaihi wa sallam bi rukubihi al-himara ma al-irdafi alaihi. Yadda manzon Allah yake da tawazu, mai ke nuna tawazu'un sa abu guda biyu. Na farko ya hau jaki, shine mafificin dukkan wani mafifici a duniya. Ba wani sarki ko shugaba ko dukkan wani ɗa da mace ta haifa da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Amma tare da haka ya hau jaki. Kai ko yanzu sai ga mota kaza kafi ƙarfin ta, tufafi iri kaza kafi ƙarfin sa, abu kaza iri kaza kafi ƙarfin sa. Na tawazu ne. Tawazu manzon Allah ya hau jaki, ko bai matsa akan haka wa mal irdafi alaihi ya goye wani, ya sa wani a kuturi. Kaga wannan na nuna tawazu'un sa. الثانية والعشرون مسألة 22 جواز الإرداف على الدابة. Ashe ya halatta mutum ya doro na akan kuturi idan ya hau dabba. Karo ne ce rashin tausayi ne sai ka ce yanzu manzo Allah ba da tausayi. Ga ya hau jaki ya goye wani. In dai dabbar tana da ƙarfin da za ta iya ɗauka ya halatta. الثالثة والعشرون مسألة 23 فضيلة معاذ بن جبل. فلم معاذ بن جبل ta yadda har ya dace da manzo Allah ya tsora shi a bayan jaki. Wannan sanannu ne adadin sahabban da manzo Allah ya tsora a bayan jaki har wani ya wake su. الرابعة والعشرون مسألة 24 عظم شأن هذه المسألة. Girman sha'anin wannan mas'ala ta tauhidi. Ina ga sai mu dakata a nan gurin, abin da muka faɗa zama daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya shafe mu. Kawai za mu iya samun dama an sa dan ina da alƙawarin luka da dama a bayan mun kammala sallah. Kuma an ce akwai hadari. Wannan yake cewa akwai waɗanda suke cewa suna yin ibada ne kawai saboda Allah ba don shi ya halicce, dan shi ne ya halicce su, ba wai don aljanna ba, ko ba sa yi don tsoron ya sa su a wuta. Ina jin mun sha faɗakarwa game da wannan, cewa wannan mummunar aƙida ce kuma munan ladabi ne ga Ubangiji har ka ce kai ba ka san aljanna sa ko ba ka jin tsoron wutar. Kai kuma waye kai? Kai ne fa, kai ne dai da kake bukatan tuwon da zaka ci a gida kullum, da koko da kosan da zaka kare kumallo da shi, ko kuma ka ce ba ka bukatan aljanna. In ka isa daga yau ka dinci da dinka, kuma in ka isa yau ka ɗauki a kanka buƙatar ƴa mace. To amma ya dan shirme wannan hauka ne, wannan rashin hankali. Annabawa kansu suna roƙon aljanna kai kace baka son. Annabawa kansu suna neman tsari daga wuta kai kace ba ruwanka da wannan. Ga ayoyin cikin Alƙur'ani, duk inda aka yi maganar ibadoji galibi ana maganar addu'a da mutum ya nemi tsari daga mutum ya nemi alherin duniya da lahira, ya nemi tsari da sharrin duniya da lahira. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, ya saba ayoyin Alƙur'ani. Bayan Allah na gari suna kwaɗayin rahmar Ubangiji, suna jin tsoron Allah. Haka Allah ce innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'una raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Wato suna gaggawa wajen aikin alkhairi kuma suna bautata mana dan kwaɗayin rahmar mu kuma dan jin tsoron azabar. Haka Allah ya nasarta cikin Alƙur'ani. Kuma ya ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Ga annaba daban-daban suna cewa mutanen su inni akhafu ina saytu rabbi azabu yawmin azim. Ni kaina ina jin tsoron ina saba Ubangiji na, ina jin tsoron azabar yini mai girma. Annabi Nuhu da kansa yake faɗa mutane wannan.
To kai kuma ka fi annabi Nuhu ne ko shehin ka ya fi annabi Nuhu? Dan haka wannan kuskure. Ga manzon Allah na faɗa, rabbi kiri azabaka yawma tabasu ibadak. Da dare sai ya karanta wannan kafin ya Allah tsare ni daga azabarka ranar da zaka tafi bayan ka. A taƙaice dai wannan mummunar aqida ce wadda ba ta da alaka da musulunci, waɗansu daga cikin gulatu sufiya suka kawo. Allah ya tsare. Adiri.